Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku wasu manya-manyan sirrika na WhatsApp. Mun daɗe muna bidiyoyi akan sirrikan WhatsApp, sirrikan WhatsApp, ashe ba mun manta mun yi tuya mun mance da albasa. Domin waɗannan sirrikan manyan sirrika ne waɗanda kuma kusan kowa yana buƙatar sanin su, amma mun je muna ɗaukar dai, kun san dai ko da yaushe wani lokacin wani tunanin a cikin ƙanƙanin lokaci zai zo ma, a to ai na mance ban yi kaza ba, ko kuma irin kana ɗaukan abun da yake gaba ne sannan ka mance da na baya, wanda mafi yawan mutane ma ba su san da shi ba. To insha Allahu dai yanzu a yau bidiyon mu zai mana bayani akan wasu manyan sirrika guda uku a cikin WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau kamar yadda kuke gani, na farko shine clear chat. Misali yanzu kun yi chatting da wani haka, wanda chatting ɗin zai kasance kamar tayu na sirri ne ko kuma chatting ne wanda ya shafi kai da shi. To kai tsaye misali baka son kuma irin wani ya zo ya gani, ko kuma baka son ya kasance a cikin wayarka, domin in dai yana cikin wayarka to wani zai iya duddubawa ya zo ya ga wannan chatting ɗin da kuka yi tsakanin kai da shi. To cikin sauƙi idan kana son ka goge chatting ɗin, kai tsaye za ka taɓa waɗannan madannan guda uku na ɓangaren dama daga sama. Kana taɓawa zai buɗo ma nan, sai ka taɓa zaɓi na ƙarshe na ƙasa inda aka rubuta more. Kana taɓawa zai buɗo ma nan, sai ka zaɓi zaɓi na uku inda aka rubuta clear chat. Kana taɓawa sai ka taɓa clear. Kana taɓa clear zai yi searching gaba ɗaya, zai biya goge duk wani chatting da kai da wannan mutumin gaba ɗaya. Yanzu kun ga ya goge duk wani chatting da na yi da shi, sai dai kuma sabo, amma wancan chatting ɗin ya riga ya goge shi, babu shi yanzu kwata-kwata a cikin wayar. Abu na biyu sai yanda za ka goge irin voice record haka idan ka yi kana son ka tura mai, sai kai wani mistake wajen inda za ka faɗi wani abu baka faɗa ba, ko kuma kai wata kwaɓa daban wanda ka san dai kana saki zai tafi. To amma ta ya za ka goge shi? Yanzu misali yanzu zan jawo shi hagu, shi kenan ya goge kanshi. Taɓa cancel zai goge shi. To amma idan ka san za ka jawo shi hagu ya goge ba, kawai saki za su yi, kuma suna saki kai tsaye zai je wajen wanda suke yi ma maganan kai tsaye ba tare da sun samu damar goge shi ba. To kai tsaye yanzu wannan ita ce hanyar da za ka goge recording da ka kawai kana jawo shi hagu zai goge kanshi da kanshi cikin sauƙi. Abu na uku kuma sai chat shortcut. Chat shortcut abu ne mai matuƙar amfani wanda yana taimaka ma 'yan kasuwa ko kuma irin waɗanda suke yawan shiga WhatsApp, kuma idan ka duba sai ka ga sun fi chatting da mutum ɗaya, wanda mafi yawa suna shiga WhatsApp ne saboda shi. Ko da yaushe za ka ga suna chatting, suna chatting, amma ko da yaushe sai sun shiga WhatsApp sun nemo inda yake su shiga su chatting da shi. To amma me WhatsApp ya daɗe da kawo wani tsari, tun farkon WhatsApp nake ganin chat shortcut yake. Kai tsaye idan kana son ka ɗora shortcut ɗin wannan wanda kuke chatting da shi a kan wayarka, kai tsaye kawai kai tsaye kana taɓawa zai kawo ka profile ɗin shi inda kuke chatting, kawai sai dai ku ci gaba da chatting abunku. Kai tsaye za ka taɓa waɗannan madannan guda uku na sama daga ɓangaren dama. Kana taɓawa za su buɗo ma nan, sai ka taɓa more, zaɓi na ƙarshe na ƙasa kenan.
Kana taɓawa za su buɗo ma nan, za ka ga zaɓi na ƙasa shi ma an rubuta "Add shortcut". Kana taɓawa zai nuna ma "Add to home screen", sannan sai ka zo ka taɓa "Add automatically". Kana taɓawa kawai yanzu ya ajiye mana shortcut ɗin wannan chat ɗin a home screen ɗinmu. Yanzu da zan koma home screen, yanzu ga chat ɗin nan kuna gani a ƙasa, gashi nan, ga chat ɗin nan. Muna taɓawa kawai zai kawo mu cikin wannan chat ɗin ne cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ba sai ko da yaushe idan za ka shiga chat ɗin sai ka bi ta WhatsApp, ka shiga ina ne ka shiga kafin ka nemo chat ɗin ba. Kai tsaye za ka taɓa wannan shortcut ɗin, kai tsaye zai kai ka cikin chat ɗin cikin sauƙi.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.